'Yan mata a dangare. Sai na kaman bai kamace ku ba ku tsaya cikin wannan rana mai matuƙar zafi. Ko zan iya sanin dalilin da yasa kuka tsaya cikin wannan rana haka?
Ba ma nadamar kasancewar mu a cikin rana. Ƙawar mu muka zo rakowa don ta isa gidansu.
Ni kuwa kun ga lokuta da dama nakan yi ƙoƙarin ga na taimaki al'umma, musamman mata irin ku. Kuma sai nake ganin kaman zan iya rage miki hanya. Don wannan kaɗai shine hanyar da zaki iya tafiya gida a cikin lokaci.
Na gode da kulawarka, amma ba zan shiga motarka ba saboda ban san ka ba.
Kada ki zarge ni a ranar da muka fara haɗuwa tare da ke. Ban da ni da cutarwa a gare ki, bana cuta don bana so a cuce ni. Kuma abin da na faɗa ba baka bace, tausayawa ce ta sa na tsaya domin na gan ku 'ya'ya mata ne kuma musulmai 'yan uwana. Amma fa ba wai ya zama lallai dole ba ne, taimako ne kuma na furta. Idan kin ga za ki iya, bismillah ki shiga mota a rage miki hanya, in kuma ba za ki iya ba, fine.
Ki saki jikinki ƙawata, bai da niyyar cutar da ke. Minti na muna tsaya nan bamu samu abun hawa ba. Ba wani abu insha Allah, ki bi shi ba komai.
Ahmad.
Ni kuma sunana.
Ba sai kin faɗa ba. Na fi kowa sanin su. Sannan kuma kin fi kowace irin mace a duniya muhimmanci a cikin rayuwa.
Ta yaya aka yi kasan sunana? Kuma ta yaya aka yi sunana ya fi na kowace mace muhimmanci a wurinka?
Ba sunanki ba ma kaɗai. Hatta abin da ke cikin zuciyata ma za ki ji. Sai dai ina fargaba idan za ki yi wa zuciyar tawa adalci, ki fahimci abin da take nufi.
Furucinka ne zai zo da adalci. Faɗi muradinka, ina sauraro.
Khadija, ba na ɓoye abin da ke cikin zuciyata. Sannan kuma ba na wasa da duk wani abu da ya zama muhimmanci a cikin rayuwata. Na san ki tun kafin ki san kanki. Kuma na ware miki wani fage a cikin rayuwata wanda ya fi na kowace irin mace. Tun a wancan lokacin na ƙaunace ki, na so ki, kuma har yanzu ina nan akan bakana. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Amma kuma ban san menene uzurin zuciyarki ba.
Ni ban taɓa ganin ka ba. Ta ya za a yi ka ce kana so na? Sai dai kuma ina fargaba kada wannan son naka ya kasance harara cikin duhu. Amma dai duk da haka zan yi shawara akan wannan sabuwar zancen.
Ni ban taɓa yarda da wani abu wai shi shawara a game da harkar so ba. Abin da na fi yarda da shi shine idan kina so, kina so. Idan baki so, baki so. Amma na lura baki so.
Alhaji, dan Allah, dan Allah ka taimaka min, ga wani daga gefen hanya na so.
Khadija, me yake damunki? Kwana biyu gaba ki ɗaya baki a cikin walwala.
Ma ba na jin daɗi ne kawai.
Me ya same ki?
Ni komai ma damuna yake. Na rasa abin da ke min daɗi.
To banda abin Khadija, mutum ya zauna ba shi da lafiya, ko abinci ko ba kya faci fa. Me yasa me yasa?
Ba komai Umma. Komai zai koma normal.
To ko mu tafi asibiti?
A'a, ba sai mun je asibiti ba. Damuwa ce kawai. Kuma in Allah yadda zan daina.
Gaskiya gara ki canza. Mutum ya kasance ya zauna ba walwala? Ai ba zai yiwu ba haka, rayuwa ba za ta yiwu a haka ba.
Umma.
Na'am.
Na anti.
Lafiya dai?
Eh, lafiya, wannan yake neman ta.
Tana ɗaki.
Zaurance zance ne da zuciya aka gane shi, lafazi kau zance ne da murmushi aka saita shi, hayaniya ko wargi gun.
Anti, ana kiran ki a waje.
Kuma waye je ka ce musu ba zan zo ba.
To shikenan. Anti? Wallahi ba na ta. A na ganta, amma kuma ta ce min gaskiya ba ta samu damar zuwa ba.
Ba ta samu damar zuwa ba. Ka tabbata haka ta gaya maka? To ni bari in je in same ta, ni ta gaya min ba za ta samu damar zuwa ba. Tashi ka je abinka.
Duk mutumin da ya jefa ka a cikin damuwa shine mutum na farko da ya kamata ku yi raba daidai na wannan damuwar da ya saka ka a ciki. Na san kina cikin fushi akan abin da ya faru kwana 2 da suka wuce. Amma ina so ki sani wannan ba wani abu ba ne mai zafi da zaki dora wa ranki. A yanzu da nake tsaye a gabanki, na zo ne da batutuwa guda biyu masu matuƙar amfani. Na farko shine ina so mu karkare akan maganar so da ƙauna da muka fara da ni da ke. Abu na biyu kuma shine na zo ne miki wani gagarumin albishir wanda
Ka gaggauta yi wa bakinka linzami akan ambato kalamai masu siffan saƙon mutuwa. Ai kai da kanka ma mutuwa ce. Me zan yi da mutuwa? Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, kai ko a lahira ne ban ƙaunar in buɗe ido in ganka.
Ban yi nadama ba don rashin son ganina da baki ko a lahira. Kuma na ji daɗi da kika faɗa min gaskiyar zuciyarki. Amma ina so ki sani, wallahi, wallahi ba zan taɓa daina son ki ba har mu koma ga Allah.
Ni kuma ba zan taɓa son ka ba.
Ba na so in rinka tsawaita maganganu tsakanina da ke. Abu na biyu shine albishir ɗin da na zo miki. Ina so ki shirya, ki nutsu, ki tunani akan yadda za ki gano mana hanyar da za mu kashe mutum ukun da suka rage, kamar yadda muka kashe na farko tare da ke.
Ban gane ba.
Maganganuna ba masu wahalar ganewa ba ne. Abin da nake nufi shine kamar yadda muka kashe Sabo tare da ni da ke, ina so ki raka ni in je in kashe sauran mutum ukun da suka rage a gaban mu.
Wallahi ba zan je ba. Wannan ɗin ma da kai da ni Allah ne kaɗai zai saka mu.
Ba na son kina gudun abin da ya zama wajibi a gare ki, har ma ki riƙa rantsuwan cewa ba za ki aikata ba. Khadija, ina so ki saka wannan abin a ranki. Kamar yadda muka kashe Sabo tare da ni da ke, to ina so ke ce za ki raka nan kashe sauran mutum ukun da suka rage a gaban mu. Sannan kuma kina da daman da za ki iya ba kowa labari ko kuma ki sanar da hukuma domin kare kanki. Amma ina so ki sani yin hakan kamar kin tona wa kanki asiri ne. Domin idan aka kama ni, to ni ma ina da ƙwararan hujjojin da zan iya gabatarwa a gaban hukuma domin in tabbatar da cewa ke ma kin shiga hannu akan da ni da ke muka kashe Sabo da kuma mutum uku da za mu kashe nan gaba.
Don Allah ka yi haƙuri, na ji zan so ka. In dai za ka ƙyale ni.
Khadija, ban taɓa yadda cewa ba kya sona ba. Sai dai ina so ki taimaki rayuwarki, ki bi umarnina a duk lokacin da na baki. Hakan kaɗai shine zai iya zama fita a gare ki. Ina fata kin gane. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. I love you. Kar ki damu. Some Other time.
Hello Zainab. Rayuwata tana cikin wani ƙangin da duk wanda ya ji sai ya tausaya min. Na kasa sanin makomata. Ki taimaka min. Ki zo. No, yanzu.
Haba Khadija. Menene fa'idar kiranmu a wannan yanayin? Ashe akwai ranar da hawaye za su yi katanga da fadama a damuwarki? Ko kwa yanzu ba mu da matsayin da muke da shi a wurinki? Ki gaya mana mecece matsalarki.
Look Khadija, komai yayi zafi maganin shi Allah. Bai kamata ki dinga barin cuta a cikin ki yana cutar da ke ba. Mu ƙawayenki ne. Ki gaya mana abin da ke damun ki, za mu iya baki shawara mai kyau.
Na shiga uku da irin wannan rana mara daɗin yanayi. Na shiga uku da kasancewa ta a raye har tsawon wannan lokacin. Ashe haka baƙin ciki da ɓacin rai ke yi a ƙirjin mai rai. Da na san haka ne, da ba zan so gani na a raye har zuwa wannan lokacin ba. Allah wadai da irin wannan rayuwar.
Shikenan. Na
Khadija, an kawo min ƙararki a gidan nan cewa kin daina walwala, kin daina hulɗa da mutane, kuma ba kya cin abinci. Me yake faruwa ne?
Abba, ba komai, kawai dai yanayin rayuwa ne, wani lokacin sai in ji bana jin daɗi.
Ina son inda abin da yake faruwa ki gaya min, saboda ba na son ga kin shiga cikin hali na damuwa.
To, wataƙila kai ta gaya maka. Amma ni babu yanda ban yi da yarinyar nan a cikin gidan nan ba, na juya na juya ta gaya min me yake damunta. Amma ta ki. Har na gaji ma ni na saka mata idanuwa.
To idan abin da yake faɗa gaskiya ne, ba wani abin da yake damunki. To ina so in ga canji. Komai naki i dawo normal. Kin ji Khadija? Kin ji ko Khadija?
Zai yi wuya ki manta da mutum mai mahimmanci kamar ni a rayuwa. Musamman idan kika tuna da ranar da muka fara haɗuwa da ke. Ina so zan kawo miki ziyara ce irin ta masoya, kuma ina cike da ɗokin tarbarki.
Dan Allah ka yi haƙuri kada ka zo, bana buƙatar ganin ka.
Ba na sha'awar azabtuwa da tunaninki, sai dai ba na so ki kasance mace mai mantuwa ga sharruɗana. Abin da nake nufi a nan shine abin da nake faɗa miki kuma a kowane lokaci. Kuma ba na son gardama ga dukkanin abin da na sa a gabana. Rashin yarda da zuwa na gidanku yana nufin barazana ga rayuwarki.
To, Shikenan, na yadda. Ka zo.
I love you. Always. Rayuwa takan zo da tsanani wasu lokutan, yayin da sauƙi, farin ciki da annashuwa kan sallamar wa rayuwar daga baya. Ki haƙuri, na san baki a cikin yanayin da kika saba. Sai dai kin kasa fahimtar fa'idar sallamar da salama ga zuciyarki. Ina da yaƙinin za ki yi murmushi wata rana. Ke dai ki ƙaunace ni tamkar ɗa da mahaifiyarsa. Na ji a jikina rabuwa da ke na nufin faruwar mummunan wani yanayi ga ruhina. Ni kaina na rasa wani irin so ne wannan. Na rasa gane inda zuciyata ta dosa. Zuciyata ta daɗe tana neman wanda zai taya ta nishaɗi. Ki tallafa mata ko za ta samu sassauci. Ki taimaka ko za ki iya share mata hawayenta, 'yar uwata.
Kana da baiwa ta lafazi. Kuma matsalarka ita ce kana jefa rayuwa cikin haɗari. Ka jefa rayuwata cikin gararin da sai na nemi mafita. Ko kuma kana sha'awar gani na a wulaƙance ne. Ko kuma in ce kana so hukuncin Allah mai tsanani ta hau kaina. Ka taimaka, ka rabu da ni. Mu rabu da soyayyar nan.
Baki suna ne, Khadijat?
Ni dai dan Allah ka daina sona.
Ki haƙuri Khadijat, ba zan taɓa iya daina son ki ba. Abin da nake so kawai ki riƙe alƙawari domin ki rufa wa kanki asiri. Dan idan kika bari wani ya san halin da yake ciki, to tamkar kin tona wa kanki asiri ne. Kin gane ko? I love you. Kefa. Na ce I love you. Ina buƙatar amsa.
I love you too.
Mai da martanin soyayya a rayuwa kwa ba daɗi. Laifi in na yo na tuba, sai ki tallafa mini ki agaza. A mai da martanin soyayya na shige cikin kunci. Rana dare duk ɗaya ne idona ba bambanci.
Mai da martani ba daɗi.
Mai da martani ba daɗi.
Martani a soyayya to zai zama wuya ko daɗi. Ki yi na'am da ni, ki dubi dan a san ki ni nai nisa.
So da zuciya ɗai ne sosai zama yayo karko. Zuciya a kai mata dole inuwa ta zamto rana. Eh, so da gaskiya shi ne so tilasta wa rai ba daɗi.
Mai da martani ba daɗi.
Don kwa zuciya shaida ce ta matse guri ba faɗi.
Mai da martani ba daɗi.
Kyautata wuri shi zai sa har ta ba da gurbin taɗi. Mai da martani ne hujjar duk abin da rai bai so ba.
Eh, ki na'am da ni soyayya zaki bani ki mini rana.
Mai da martani ba daɗi.
Dan rashin.
Ki shi ne zai sa zuciya ta hau yin ƙuna.
Mai da martani ba daɗi.
Inda so tsakaninmu da ke baki duba duk laifina. Kar ki kuskure ki guje mun ko a zuciya baki so ba.
Shi idan abin aiki ne zuciya yake wa hidima.
Mai da martani ba daɗi.
In ya ba ta sako na ƙwarai sai ta mai riƙon alfarma.
Mai da martani ba daɗi.
Yanzu zuciya ta gina amdan gaman da ta yi ba dama. Dole za ta sa in yi riƙo wanda ban zaton ciri ba.
Eh, mai da martani ba daɗi, furucin ki zai mini ɗaci.
Mai da martani ba daɗi.
Rai da zuciya na baki, karki sa na faɗa kunci.
Mai da martani ba daɗi.
Dan yawan tunanin san kishi yake ta yanken bacci. To aminta kar ki guje ni, nai kira taho ki duba.
Ai kamar mutum halin shi yau ido ya zama alƙali.
Mai da martani ba daɗi.
Na yi buƙatuwar in yi zama tare ne da mai kyan hali.
Mai da martani ba daɗi.
Mai da martani bai zama to kuskure ba inda dalili. In kaɗai ta ni ɗaya zai fi ba in jefa kai haɗari ba.
Martani a soyayya to zai zama wuya ko daɗi. Ki yi na'am da ni ki dubi dan a san ki ni nai nisa.
So da zuciya ɗaya ne sosai zama yayo karko. Zuciya a kai mata dole inuwa ta zamto rana.
Martani a soyayya to zai zama wuya ko daɗi. Ki yi na'am da ni ki dubi dan a san ki ni nai nisa.
So da zuciya ɗaya ne sosai zama yayo karko. Zuciya a kai mata dole inuwa ta zamto rana.
Da ba kya cin abinci ne?
Ba na jin ci.
Yawa, anti, ni kuwa sunan wanda yake zuwa a mota ne kuke hira?
Lafiya, me ya faru?
Wallahi ran nan ne ya gani a hanya. Ya bani 5,000 sannan ya kawo ni gida.
Ina ruwana da kyautan da ya yi maka? Ina ruwana don ya rage maka hanya? Kar ka dame ni da maganar mutumin nan.
To an kun samu matsala ne? Ko ba kya son sa ne?
Ce maka ne bana san shi?
Na kamar kun ɗan samu matsala ne ko?
Kai malam, ha'a. Na ce maka bana son maganar sa.
Kina ina ne? Zai fi kyau ki jira ni yanzu. Nan da ɗan lokaci kaɗan zan bayyana domin ɗaukar kin maida ki gida.
Zainab.
Na'am.
Shin menene mizanin ƙaunata a zuciyar ƙawarku? Ƙawarku ne.
Ka ɗauki babbar kujera mai ƙafa huɗu. Ka yi mizani a cikin zuciyarta. Dukkanin samari sai dai su yi haƙuri.
Haka ne? To na gode da wannan babban albishir da kika yi. Ina ganin yanzu zai fi kyau a ce na fara zuwa na sauke ku a gida, sannan ita daga bayan jin kai ta gida ko?
To shi kenan.
Ko my dear? Khadija! Khadija! Karfe 9 na safiya gobe za mu kashe Alhaji Sa'idu. Ki kasance cikin shiri don zuwa ɗaukanki. I love you.
Haba Khadija, wannan wace irin rayuwa ce kike so ki sa kanki a ciki? Ya kike so ki sa kanki a cikin ƙangi? Kin sa mu gaba, ba mu san me yake damun ki.
Mai da martanin soyayya a rayuwa kwa ba daɗi. Laifi in na yo na tuba, sai ki tallafa mini ki agaza. A mai da martanin soyayya na shige cikin kunci. Rana dare duk ɗaya ne idona